Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Bokolo, wanda ya saba zuwa muku a ranar irin na Lahadi da misalin ƙarfe 2 a Najeriya, kuma daga nan gidan rediyon Progress Gombe. Mai watsa shirye-shiryen sa kan mita 97.3 zangon FM. To a yau insha Allah ni ne Sani Musa wanda zan kasance tare da ku sakamakon abokin aiki wato Abubakar Yahaya ya ɗan tafi wani kusa ce akar Allah barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu sauraro, kamar yadda aka saba, kafin mu buɗe layi malam ya sa wato ya fara amsa muku tambayoyi, mukan ba malam fage domin ya gabatar da tambayoyi akan abin da ya shafi rayuwa na musulmi. Akar Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin, mun taɓa yin magana a kansa a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan wata ɗin, shine tunatarwa ne akan abin da ya shafi watan Sha'ban.
Na'am.
Wato yau da shi za mu buɗe shirin. Akwai abubuwa kamar guda takwas wadda ya kamata a ce an san su. Shi wannan wata ɗin, ana kamar da yadda aka sani cewa sunan watanni a musulunci sun zo tun kafin ma zuwan musulunci, duk haka ake abin nan ɗinsu.
Na'am.
Larabawa sun kalle su da wani irin su suro abin nan, sai suka ba su sifofi da irin yadda yanayin su suke. Tunda asali ai shi watan kansa zuruf ne, wato zaraf ne, zaraf ne kuma zarfu zamanin ne shi.
Mm. Na'am.
Ma'ana in an ce shahar yana nufin kawai zarfiya ce ta wani lokaci.
Na'am.
Wani lokaci za a ga watan yana da alaƙa da lokacin zafi, kamar yadda ake kira Ramadan.
Na'am.
Zafi ne, yana da zafi kuma yana ƙone abubuwa, sai aka ba wa sunan watan Ramadan.
Na'am.
Malamai kuma da suka zo suka ce tunda Ramadan ne, to zai zama ma'anar yana ƙonar da zunubi kenan, domin ana yin gafara a cikin wannan yanayi da ake samu.
Na'am. Na'am.
To shi Sha'ban ba wata ne wanda yake ba wa mutane tsoro ba, wata ne wanda ya zo ana albishir. Kamar ma yadda wasu malamai suke yi masa kirari cewa shi wato watan abin nan Sha'ban wato wata ne kamar na bayi.
Mm. Mm. Na'am.
Bayi ba wai ina nufin bayi na mutane ba, bayi na tsirrai wanda ake zuba ma tsiro ruwa a masa bayi, wato sai ya zamanto ya fidda tsiro mai kyau.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Suka ce shi watan Sha'ban wata ne na sukuya, wato wata ne wanda ake ba ma ran ɗan adam kamar bayi, za ta yunkura ta fito da abubuwa masu kyau.
Mm.
Sannan suka ce kuma idan an yi bayin shi kuma shaharu Ramadan sai ya zama watan girbi, domin ka riga ka yi shuka, to Ramadan in ya zo girba za ka yi.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma suna kwatanta wato watan Rajab kamar wata ne mai tattaro da abin nan gajimare, ana kiransa shaharun rih, wato wata kamar na iska wanda yake tattaro gajimare, masomin hadiri dai shine gajimare.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To ba abin da yake tara gajimare sai iska a cikin sararin sama, sai aka bashi wannan.
Iska. Na'am.
To shi kuma Sha'aban sai ya zamanto ghaimu, ghaimun kuma shine kamar hadiri wanda ke cike da ruwa.
Mm. Na'am.
An gane?
Mm.
Shi kuma Ramadan sai ya zama kalmakar, ruwan ne da yake zubowa kawai ana abubuwa.
Na'am.
Haka dai malamai suka ba su kirari, suke cewa wanda bai yi shuka ba a Rajab kuma bai yi bayi ba a cikin Sha'aban, to ba kada ya tsammanin zai yi girbi a Ramadan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To me shukar da za a yi a yanzu? Shukar da za a yi a cikin wannan Sha'aban din shine kowa ya ƙoƙari ya ga ya samu azunzumuka da yawa.
Mm.
Wato ana yin azumi, har ma Aisha tana ba da cewa manzo Allah idan ya wannan ba taɓa ganin watan da kamar yake kusa da a ce an azumce shi gaba ɗaya ba in ba Sha'aban ba.
Mm. Na'am.
To yana shan ruwa wato sai 'yan kwanaki 'yan kaɗan, don haka yana jeranta azumi da yawa.
Na'am.
Har ma wasu ruwayoyin suna nuna in ya fara azumi tun daga 1 ga wata baya bari har sai ya kai 14 ko rabinsa.
Mm. Na'am.
To amma wannan duka idan ka yi hakan daga 1 zuwa 14 ka yi, kuma ba zai hana ka kai azumin Alhamis da Litinin ba, don wani zai iya mana tambaya.
Mm. Na'am.
Ya ce cewa to idan ka yi azumin kwana 14 to ya kuma batun azumin Litinin da Talata za ka iya yi.
Na'am.
Shi azumin Litinin da Talata ko ana gobe Ramadan, ai da Litinin da Alhamis za mu ce ko ana gobe Ramadan ne za ka iya yin sa.
Mm.
Idan yau Litinin ne misali kana yin wannan sunnar, to za ka iya yi, ba sadar da shi ne da Ramadan ba, saboda dama azumi ne na sunna kuma mustaqilli ne mai zaman kansa.
Na'am.
To wannan kenan. To me yasa manzo Allah yake yawaita azumi a ciki? An tambaye shi ya ce shaharun yaghfulu fihi nas, wata ne wanda mutane suka rafkana.
Mm.
Yanzu haka in ka shiga gari kowa cewa yake Ramadan, Ramadan, an manta da Sha'aban din.
Na'am.
To shi yasa manzo Allah ya ce ni kuma sai na yi azumi a ciki, saboda mutane sun rafkana, kowa yana jiran Ramadan, kowa zancen sa Ramadan.
Mm.
Ɗaya kenan daga cikin dalilan da manzo Allah yake yin azumi.
Na'am.
Na biyu kuma ya ce a cikin watan shi Ramadan din, ai Sha'aban din, wato a cikinsa ne ake ɗaga ayyukan shekara.
Mm. Mm.
Za a kai ma Ubangiji cewa watanni 11 nan da ka sha da aka yi kana rayuwa, za a kai aikinka ana makin ɗinsu, saboda za a shiga Ramadan. Shi dama Ramadan idan ya zo kankare kurakurai ake.
Na'am.
To saboda haka shi yasa sai ce suna azumi domin a kai aiki na yana cike da yin azumi, saboda azumi ɗaya tal yana sa a nesanta fuskar ka da wutar jahannama mil 70.
Mm.
Azumi guda ɗaya tal. Sannan ma in ka yi shi dan Allah kuma ya zamanto azumi ne, ana ganin ba shi da wani sakamako sai aljanna.
Na'am.
Wannan dalili na biyu kenan. Dalili na uku, manzo Allah yana yawaita yin azumi saboda sunna ce tasa, wato kai azumi cikin watan Ramadan, ai Sha'ban din.
Na'am.
Kenan idan mutum ya azumci wannan azumin to ya raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai tsammanin in an tashi kaiwa ayyukansa za a kai su ne zuwa wajen Ubangiji, kuma a lokacin da ake da buƙatar auna ayyukan mutane na shekara gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Abu na huɗu ko na biyar ko na shida shine tamrinun nas bi Ramadan.
Mm.
Yin azumin a cikinsa yana sa mutane kafin nan sun riga sun ɗauki azama kuma sun ma saba.
Na'am.
Domin ka san akwai wasu mutane su da azumi in ba Ramadan ɗin ba ba sa iya yi.
Tabbas.
Saboda wani shi gaba ɗaya ba abin da ya wasa kamar yin azumi.
Mm.
Da haka Ramadan ɗin ma har kaga yana ƙoƙarin cewa da za a samu a ɗauke masa, kamar yadda wani ya taɓa tambayar mu cewa duk binciken mu ba mu taɓa samuwa inda aka ce a bar azumin Ramadan ba kawai a ciyar saboda wata larura, lafiyar ka kalau kuma. Na ce mu ba mu taɓa samun wannan ba. Don haka in dai ba za ka gana da Ubangijinka ba sai dai ka haƙura. Kaga wannan mutane san banzan su yayi yawa.
Mm.
To kamar wanda ya azumi yanzu, idan misali ka ɗauki azumi har kai 14 misali a cikin wannan wata ɗin, to ai in Ramadan ya zo ba zai baka tsoro ba dan ka riga ka saba da shi.
Mm.
Sannan wani abu da ake so a yawaita shi ne at-tauba, wato shine yawan tuba, saboda mutum ya shiga Ramadan ba shi da wani zunubi.
Na'am. Mm.
Sannan abu na shida shine ada'ul huquqillah, wato mutane su yi ƙoƙari su biya haƙoƙin Allah.
Mm.
Wannan magana kuma ta shafi waɗanda suka sha azumi a Ramadan ɗin bara, khususan kuma mata.
Mm. Mm.
Mata da yawa al'ada tana sa su sha azumi kuma sai su zo su kira ma.
Mm.
Sai an zo an fara tafsirin Ramadan kai ta ganin tambayoyi cewa bara ma ban yi azumin ba, na sha saboda ba ni da lafiya ko ina da ciki ko ina shayarwa ko wani abu mai kama da haka. To yanzu na banan ma gashi yaya zan yi kenan? Kuma da gangan ake yin wannan.
A tara.
Da gangan ne malam.
Na'am.
Mara lafiya da yana da uzuri, amma mace mai al'ada mai uzurinta, tunda duk wata ne ake, wata 11 ta yi al'ada bata rama azumi ba, ai ganganci ne wannan.
Wata 11.
Saboda haka idan ta mutu gaskiya ba ta da uzurin da za ta ba mu Allah, domin Allah ya ba ta dama, kuma kawai kin ramawa ta yi. Saboda haka kiran mu a nan shine ga mata su yi ƙoƙari su sauke haƙƙoƙin Allah da yake kansu.
Mm.
Yanzu yau ana 2 ne ga wata ko ana 3 ne ko wani abu da mai kama da haka, saboda na san akwai saɓanin mutane akan watan da ba zan iya tabbatarwa da menene ake ciki ba, amma dai na san akwai sauran kwanaki sama da 20 wanda duk ya san cewan ko duk ta san cewan ana binta azumi, to lalle ta yi ƙoƙari ta rama.
Na'am. Mm. Da tashi. Mm.
Wannan shine kafin Ramadan ya zo.
Mm.
Aisha ta sha shelanta irin wannan maganar cikin matan sahabbai, takan yi musu magana ta ce duk matar da ta san ta sha azumi, wannan kenan kaga ya nuna tun da can ana fama da mata wajen rama azumi.
Mm. Ba abun yanzu ba ne.
Eh, ba abun yanzu ba ne. Tun da can in Sha'aban ya kama Aisha tana shela tana gaya wa mutane cewa ku rama azumin da yake kanku, ku biya Allah, dainullahi aula an yuwaffa, bashin Allah shi yafi cancanta a biya, a biya bashi don bashi Allah yake bin mutane.
Mm.
Mata ku yi ƙoƙari ku biya bashin da yake kanku na azumi kafin Ramadan ya shigo.
Na'am.
Saboda baka sani ba ko baki sani ba za ki iya kaiwa ko ba za ki iya kaiwa Ramadan din ba.
Na'am.
Sannan ada'ul huquqil ibad, duk wanda ya san akwai bashi a kansa ya biya kafin Ramadan ya zo. Bashin kuɗi ake binka ko bashin wata amana ko wani abu kuma kana da ikon ka biya, ka yi ƙoƙari ka sauke dukkan wasu haƙƙoƙi, kada ka shiga Ramadan da haƙƙin wani, kawai ka shiga salin alin, wato baka da haƙƙin kowa.
Na'am.
Wannan shine abin da wato ake so.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa, galibin watan yana zuwa ne a zafi, galibi.
Zafi. Na'am. Haka.
Don haka ma aka bashi suna da Sha'aban, tasha'abal arab li talbil miyah.
Na'am.
Wato Larabawa saboda ruwa ya kafe sukan fita su barbazu wurare daban-daban don neman ruwa saboda zafi da ake. Kuma haka zai tafi har Ramadan. Shi kansa Ramadan din arramal ne, ramal din yana nufin zafi, wato na yadda ake samun kai.
Na'am.
Don haka zafin kada ya hana ka yin azumi, domin ibadar da za ka yi da ita a wannan lokacin tana da girman daraja, musamman da zafin.
Na'am.
Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi, saboda darajar taka ce ba ta ni da nake magana ba ne. Duk wanda ya azumin ya yi ma kansa ne, ba ni yake yi ma ba, yana yi ma kansa ne, kuma ladan sakamakonsa zai samu ranar karɓan sakamako, shi kaɗai zai karɓa, watakila ko tuna mu ma ba zai yi ba. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya yi ma kansa domin ka samu sakamako gobe kiyama idan Allah ya kai mu. Allah kuma ya karɓa mana ya taimake mu.
Amin ya hayya.
Na'am.
To, akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, yanzu lokaci ne da ya kamata mu buɗe muku layuka domin ku bugo ku yi tambaya ga shi Sheikh akan dukkanin abin da ya shafi matsaloli na rayuwar addinin musulunci. To ya Sheikh, kafin mu fara na kaman akwai tambaya da take a rubuce na ta kai sati 3 ana cewa za a shigar da ita ba a samu an shigar da ita ba, akan aure ne. Wani ne aka tura shi wakilci akan zai kai takarda a ɗaura auren wani da wata. To shi takardan sai ta ɓata a hannunsa. Sai ya je wajen ɗaurin auren a makare. Ana ina wakili, ina wakili, sai ya je ya gabatar da kansa. Da ya gabatar da kansa sai aka yi to me sunan ango? Sai ya ce eh sunan ango kaza kaza kaza. To wajen ba da sunan angon sai ya kuskure ya ba da sunan baban ango. Sai aka zo aka ɗaura aure tsakanin baban ango da kuma amarya. To a irin wannan yanayi ya wai me ya kamata a yi? Za a warware ne ko kuma a'a menene mafita?
Ai ba matsala ba ce wacce za su kansu, in dai ba neman fitina suke. Aikinsu dai ya tafi akan niyyar da suke da ita.
Na'am.
Innamal a'malu binniyat, babu wani abu tunda makasudin abin da ake nufi shi wanda aka yi ma auren shi ake nufi, ba uban wanda aka yi ma auren ba, ba uban mai auren ba. Wadda aka ɗaura auren dai shine manufa a kansa, kuma da wannan aka ɗaura aure, kuma ita mata da wannan aka ba da, ba matsala ba ce.
Na'am. To Allah ya saka.
Yawwa, wannan ba zai zamanto ya ɓata auren ko ya samar da matsala ba, babu wani abu a ciki, saboda niyyar su da uban yarinyar da shi wakilin da shi karan kansa baban ango ya san ba da shi aka yi auren ba, ya sani. Amma dai da son samu ne a fito da sunansa shine to, amma tunda an samu wannan kuma kuskure ne, yauwa, kuskure ne, kuskure kuma baya ɓata aiki.
To Allah ya saka. Na'am.
Sannan ma hasali ma abin da aka yi kuskure da mantuwa da kuma dole duk annabi ya ce an yafe. Nassin Qur'ani ma ya tabbatar da wannan, la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu fara ɗaukan kira masu sauraro. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Abubakar da malam ina muku fatan alheri.
To muna godiya, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Yawa ina barka wa malam.
Na'am, wa ke magana?
Muna jinjina mana sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye.
Amin, muna godiya.
Amin summa.
Ina da tambaya.
Na'am.
To.
Tambaya na ita ce, malam, idan mutum ya je kamar tafiya zai yi sallan abin nan wani ya kwanta nan.
Kasaru.
Kasaru.
Na'am, zai sallar kasaru ko?
Eh, to an ce idan mutum ya yi kamar kwana 3 zai iya ajiyewa ya ci gaba ko kuma dai zai yi ko da wata ɗaya ko biyu misali ina sallah.
Mhm.
Sallan ƙasar.
Matsalar ta sha bamban da to.
Sannan tambaya ta biyu,
Na'am.
Na biyu ne ya kwanta ne a daidai ne amsa wannan.
To muna godiya.
To shikenan.
Layin nasa ma ba ma layin da ya kamata biyu ne ba.
To, ina jin ya ɗan samu matsala ko kuma akwai tunane-tunane da suke ɗan damunsa, mai yiwuwa watakila.
Na'am, ya ce.
Yana magana sallar ƙasaru, an samu saɓani ko kuma matsalar da yake tambaya din tana ta sha bamban ne nau'o'in abun yadda suke.
Na'am.
Ya sha bamban da ka yi tafiya idan ka samu biyan buƙata za ka dawo a ranar. Washe gari ma baka samu ba, washe gari ma baka samu ba, ya sha bamban da wannan.
Na'am.
Ya sha bamban kuma da ka yi tafiya dama ka sani za ka yi kwanaki a guri. Suna da bambanci.
Na'am.
Idan mutum ya yi tafiya da niyyar cewan wato zai kai wata guda a guri, ko zai kai wata 2 ko wata 3, to kawai ya cika sallah.
Na'am. Na'am.
Don dama wannan ya riga ya sani ba dawowa zai yi. Amma misalin mutumin da ya tafi, kamar misali yanzu misali, ka je sayan kaya ne, ka je Kano misali sayan kaya, sai ce ma to ai kayan bai iso ba, sai kwana ya kama ka kasaru. Gobe ma ana jira kaya bai iso ba, kasaru. In har wata guda kai kana jiran kayan ya iso, kasaru za ka yi ta yi.
Na'am.
Amma wanda ya fita daga gidansa dama ya san kwanakin da zai yi, to shi wannan abin da ake cewa shi ne zai cika sallah ne idan ya isa. Amma in ya tashi dawowa kuma zai yi kasaru. Maliki sun ɗauki cewa kwana 3 ne yin kasaru banda ranar fita da ranar tafiya, kaga kenan zai zama kwana 5.
Na'am.
Ranar fita su kamar ba su sata a ciki ba. Ranar kuma kwanaki guda 3 da za ka yi bayan ka isa da kuma ranar ka ta dawowa su ne ranakun yin kasaru. Kaga kenan kana da salloli 20 kenan, ko 20 ma da wani abu, kusan 20 ma da biyar.
Na'am.
So wannan idan ya wuce haka za ka cika sallah, idan bai wuce haka ba ba za ka cika sallah ba. Kamar yadda na gaya maka, akwai kuma waɗanda suka ɗauki cewa kawai in dai ka yi tafiya to za ka yi kasaru. In bai wuce sati guda ma kasaru wasu suke ta yi har su dawo duka. To duka da ya danganta da yadda irin fatawa da irin kuma yadda fahimtar tafiyar take.
Na'am. Na'am.
Amma misali ka ɗauki misali ɗan makaranta yanzu ya san semester guda zai yi.
Na'am.
Ba maganar cewa sai ya yi kasaru, ya cika sallar shi kawai. Ka ɗauka ko mutumin da ya san cewa zai yi wata 2 ne, kaga kenan abin nan zai yi. Yanzu misali alhazai da za su tafi Makka.
Na'am. Saudiya.
Kaga idan suka je in akan hanya da kafa suke tafiya maganar kasaru za su yi.
Na'am.
Yanzu ko a cikin jirgi ko in za ka yi sallah kasaru ne. Amma in ka sauka a Saudiya misali jam'i kake bi na cika sallah. To amma kuma idan kuka fita daga Makka kuka tafi Mina, nan kuma kasaru za ku yi. Za ku yi kasaru a Mina, za ku yi a abin nan, duk kasaru ake. Kaga nan kuma saboda an ɗauka yanzu kana Makkan ma kuma ka sake wata tafiya ne ta daban ta zuwa Mina.
Na'am.
So kuma duka duka ai kwana 6 ake. Tunda za a yi kwana 1 za a fita 8 za a dawo 12 ko 13 ga wata. Kaga kenan duka dai kwana ne da su wuce 5 ko 6 ba, amma dukan su kasaru ake. Saboda haka idan mutum ya tafi yana jiran wani abu da yake jiran lokacin sa yayi bai yi ba, yana jira to kasaru zai.
Na'am.
Amma wanda dama ya tafi da cewa a lokacinsa ya san zai yi kaza, to kaga shi kenan ba shi zai cika sallah idan adadin kwanukan sun wuce kwana 5.
Na'am. Na'am.
Saboda haka zai cika sallah akan wannan.
Allah saka.
Wannan shi ne.
Allah saka. Ga wani kira nan. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, wa ke magana?
Yawwa, sha'ayu da na kan bishiya ke magana, amma ina kiran ku daga nan kan alheri.
To barka da shigowa, me tambayan ka?
Yawwa, tambaya ta malam ba.
Na'am.
Yawwa, mutum ne yake sallah. Misali kamar yana sallah ya biyu ya samu raka'a biyu. Aka yi sallama sai ya tashi maimakon ya yi ƙara biyu sai ya ɗaya ko sallah azhar ne sai ya sallama daga baya ya tashi ne zai ƙara sa.
To.
Daga baya?
Ƙara tambayan kan nan.
Ya gane sa.
Ban fahimci tambayan kan nan ba.
Ni na fahimci tambayar. Na fahimci.
Mutum ba?
Na'am.
Mutum ya samu ana sallah azhar ya samu an yi raka'a biyu. Sai da aka raka'a biyu tare da shi ya tashi sai ya ɗaya sai manta sai ya sallama.
Na'am.
To me ne kuma suna sallama ta me zai sake daga baya kenan?
To mun fahimci abin da kai.
Idan
Malam.
mutum ya samu raka'a guda biyu, liman ya sallama, kaga ya ci, in ya tashi ya kamata ya ciko guda biyu tun da sallar azhar.
Na'am. Na'am.
Kamar da ya ciko ɗaya sai ya zauna ya sallama.
Ta.
To da ya sallama yanzu ya yi sallama a mahallin da ba nasa ba, sannan ya yi zama a mahallin da ba nashi ba.
Na'am. Na'am.
To saboda haka idan ya sallame to ya tuna sai ya tashi sai ya ƙaro raka'a ta huɗu ta cikon ta huɗu.
Na'am.
Sannan ya yi ta da dukkan abin da ya kamata, ya yi mata tahiyya ya sallama, sannan kuma sai ya sujjadar ba'adi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da zai.
Na'am, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Barka dai Malam Sani, ina yi wa malam fatan alkhairi.
To masha Allah, malam yana godiya, baki magana.
Suna na Uwanin Garba.
Barka da shigowa, ina tambayan ki?
Malam, tambaya ne guda biyu na wata baiwa Allah da ta sa in mata tambaya.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na farko, wai ta ɗauki alƙawari ne irin kamar azumi na bakance, a ce ta ɗauki alƙawari tsakaninta da Ubangiji sai ta samu biyan buƙata za ta yi azumi 30.
Mm.
To kuma ta samu biyan buƙata amma ta fara tana azumin amma tana yankawa ba ta yin su a jere. To shi ne ya tambayar ta dole a jere za ta yi su ne ko kuma da tana hutawan yayi daidai. Sai kuma tambaya na biyu.
Mm.
Wai ta ce wai mijinsu yana da wadata amma ba wadatar da su gurin kuɗin cefane.
Mm.
To sai ranar ga girki da za ta yi yana buƙatar kuɗi sosai na kashe ana cefanen da za a yi kuma kuɗin bai wadata ba, akwai abin da babu, sai su ta ɗauki kuɗin sa inda yake ajiyewa. Sai ta bayar aka siyo abin da bai wadatan ba.
Mm.
Sai ta girkin amma shi ma da ya zo har yana ci yana abinci na ya daɗi yake wannan kuɗin da kuka ba ta yi laifi ne, ne hukunci? Da fatan wanda da mata turo tana ji na. Ina yi wa malam fatan alkhairi, ku tashi lafiya.
To muna godiya.
To muna ji insha Allah zaki ji amsa. Ah.
To tambayar ta ta farko na bakance da ta yi, yadda ta yi bakancin haka za ta yi shi.
Na bakance.
Tunda ta ce za ta yi azumi 30, ai bata ce dole sai ta cika su a jere ba.
Na'am.
Amma idan ta ce na yi bakance in an biya min buƙata azumi na zan yi a jere guda 30 ba yankewa, to sai ta yi su a haka. Saboda shi dama bakance wani abu ne wanda ɗan adam yake wajabta ma kansa, ba Allah ne ya wajabta masa ba.
Mm. Na'am.
Na farko dai kaga yanzu ai mutane sun rayu bayan Ramadan sai wanda ya ga zai azumin nafila ne.
Na fila sun ne yake.
Yawa, to amma idan ka kuskura kai bakance, duk da cewa shari'a ba ta son ma bakancen, ba son sa take ba.
Mm. Na'am.
Saboda malamai sun kalli bakance kamar akwai rena Ubangiji a ciki, akwai kuma saka Allah aiki a ciki. Wato yanzu ka zo ka tsaya a gaban Allah ka ce in ka ci jarrabawa,
Mm.
ko kuma idan ka samu kuɗi kaza, ko kuma idan ka auri mace kaza, ko kuma idan Allah ya baka lafiyar kaza, to sai ka yi ma Allah kaza.
Zaki kaza.
To yanzu kenan Allah kake ginda ma in yana son kai masa wannan ibadar sai ya maka kenan. Yasa malamai suka ce shi ma wannan kuskure ne tukunna.
Mm.
Ka zo ka saka Allah ma wai cewa in ya ma kaza to kai ma zaka masa kaza, ai baka isa ba. Kai waye da zaka ba mu Allah sharadi?
Na'am.
Bai ba kamata ka ba mu Allah sharadi ba, saboda haka shi karan kansa ba kancan ba son sa ake ba.
Na'am.
To amma idan kuma ka kuskura kai, to sai Allah ya ce wajibi ne kuma sai ka yi mu.
Mm.
In har ka danganta shi da in na ma kaza to za ka yi mun kaza, to sai Allah ya yadda ya maka, to kuma wajibi ne.
Mm.
Shi yasa suke kiran ma azumin abin nan bakance wajibi ne, daidai yake da wajabcin na Ramadana, daidai yake da wajabcin kafara, daidai yake da wajabcin yadda aka wajabta ma sallah.
Na'am. Fara. Na'am. Na'am.
Saboda haka yadda ta ce za ta yi 30 kuma sai ta yi 30.
Mm.
Amma idan ta sa sharaɗi lokacin da ta ambaci 30, ta ce a jere za ta yi su, to a jeren za ta yi su.
Mm.
Amma in bata sa wannan sharaɗi ba, kawai 30 ɗin ake buƙata.
Ta samar.
Eh, ai kwanan baya wani ya turo mana ma ya ce shi ya ce 1000 zai yi ma Allah.
To.
Muka ce to dole sai ya yi 1000, saboda ita ce amsarsa.
Ba ɗaya kafa shi.
Ba daga kafa, saboda ai ba mu muka sa shi yayi wannan ba, shi ne ya wajabta ma kansa, kuma ba Allah ne ya matsa masa sai yayi ba.
Mm.
Hasali ma Allah ba hakan yake so ba, amma tun da ya ce zai yi 1000 to dole sai yayi ma Allah 1000.
Mm.
In bai yi 1000 ba Allah zai tambaye shi, saboda wannan alƙawarin suka yi da Ubangiji.
Na'am.
Da haka shi ba kance alƙawari ne wanda kai kake sa ma kanka, ba Allah ne ya sa maka ba. Cikin mutane ba wanda ya saka, kai ka zaɓan ma kanka kace in Allah ya ma kaza za ka yi kaza, to wajibi ne sai ka yi kaza.
Haka ne. Na'am.
Dan haka amsan yana wajenta.
Na'am.
Idan ita ta ce 30 za ta yi ma Allah ba yankewa, a jere za ta yi su, to a jeren za ta yi su. Idan ba ta sa wannan sharaɗin ba, to ta samu ta azumci 30 dan 30 ta bara.
Na'am.
30 kuma dama yana iya yiwuwa ba dole sai a jere ba, yana iya yiwuwa kuma ba a jeren.
Ba ce na'am.
Yawa, dole ne ta yi wannan.
Na'am. Na'am.
Tambayar ta biyu na batun cefane, To ina jin tsoro kada in buɗe wata ƙofa da za ta zamanto ta rigima, amma kuma tun da an yi ta a zamanin manzo Allah dole sai na faɗe ta saboda baya da na iya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Su mazaje sai su yi haƙuri su rinƙa saki hannu, abin da ya kamata kenan.
Na'am.
Matar Abu Sufyan ta samu manzo Allah, ta ce shi Abu Sufyan ɗin nan shahih, mutum ne mai ƙoro, yana da abin da ake kira lukudi, Tauri, ma'ana tauri ne, baya iya ba da kuɗin cefane, baya iya ba da abinci, kuma yana da shi.
Lukudi.
Kasa akwai wanda wai na ji kamar lukudin ma ko shan sa ake ne ko ya dai, akwai wanda ake cewa ya sha lukudi ne ko menene.
Eh, wa haka ake faɗa.
To ni ban ga amfanin ma ka nemi kuɗi ba in iyalinka ba za ta ji daɗi ba. Tsakanin da Allah nake gaya maka wannan magana. Wallahi in dai da matata da ƴaƴana ba za su ji daɗi su ci abinci mai kyau su sa sutura irin wanda suke so ba, ina da hali su hau mota ma su ci zauna su sa sutura, in dai zan nemi kuɗi ba za su samu wannan ba, to wallahi ba zan nema ba. Ba amfani ai.
Bai da amfani.
Dama to kuma wanda kaga ya kasa ba ma iyalinsa ai ba zai sadaka ba.
Ba zai Wallahi taimaki wani.
Wallahi ba zai ba. Wa zai taimaka to? To sai ta zo ta samu manzo Allah ta ce masa ya Rasulullah, mutumin nan baya ba mu abinci da yadda ya kamata. Afana akhuz min mali, za mu diba daga kuɗinsa ko daga shi don mu wadatar. Manzo Allah ce khuzi, ki karɓa ki ɗiba daga dukiyarsa, amma kada ki almubazzaranci.
Na'am.
Ki ɗiba daga cikin abin da zai ishe ki da ke da ƴaƴanki ku ƙoshi, ki ɗauka. Manzo Allah ya yarda mata wannan. To kuma ka gani ba yadda na iya. Dole yanzu wani mai kuɗi marowaci ne yana ji na sai ya damu kansa. To kuma dai ya za ka yi, dole sai an faɗa.
Da ya shi.
Kuma ita ce shari'ar, in ko ba haka ba ka sake hannu.
Shikenan.
Ba amfani ma kai ta ni mutanen mu wallahi ina ganin kamar bautar kuɗi kawai suke.
Akwai su da yawa gaskiya.
Bauta ma kuɗin suke. Za ga mutum ko sutura ko ya ci abinci ko iyalinsa ta ji daɗi ko ya mata ɗinki ko ya mata sutura ko ya wadata da ko muhalli mai kyau, duk babu.
Ko kuɗi. Babu.
Yana nan yana tabbauta kullum sammako akan kasuwa. Sai kai ta yi tunda ka ɗora wa kanka musifa, don shi Allah kam cewa yayi in ya azurta ka yana son ya ga asar na ni'imati, yana son ya ga gurbin ni'imarsa a jikinka, gurbin ni'imarsa a jikin iyalanka, gurbin ni'imarsa a jikin ƴaƴanka, gurbin ni'imarsa a wajen abun hawanka, gurbin ni'imarsa a wajen gidanka.
Na so. Na'am.
Duk Allah yana son ya ga wannan. In ya maka arziki yana son ka nuna shi, ba alfahari ba ne, hasali ma ibada ce.
Na'am. Na'am.
Da haka mutane su wadatar da iyalansu shine abin da ya fi.
Na'am.
Baka ji ma manzo Allah cewa naira, tun nan ya amfani da naira saboda shi ya amfani da dinari, to ba mu da dinari.
Dinar. Na'am.
Yace nairar da ka bayar da ita fi sabilillahi wajen gina masallaci ko gina makaranta ko gina wane ne, ai su ne da fi sabilillahi, ko taimaka ma sojan musulunci zai je yaki, ko da nairar da ka ba da ita sadaka haka, da nairar da ka ciyar da iyalinka, wacce ce tafi? Manzon Allah ya ce wacce ka ba ma iyalinka ita ce tafi. Wanda ya ciyar da iyalansa shine yafi.
Ya fi dukkanin jihadi da
A duk yafi wallahi, duk yafi. Malam kai haƙuri, duk yafi wallahi.
Allah saka.
Kawai mutane in Allah ya ba su su wadata iyalansu, wannan shine abin da ya kamata. Ka daina wani korafi, kuma gwargwadon hidimarka ga iyalanka gwargwadon yadda Allah yake buɗa ma.
Na'am.
Yawa, shi yasa zaka ga wani bai da matar amma kuma mai matar ne yake ciyar da shi. Yawa, kuma in yi matar shi ma zaka ga Allah zai buɗa masa in ya riƙe tsakani da Allah. Ai babban abin da yake damun mu shine galibi ba a yarda da faɗin manzo Allah ba. Mutane duk suna jingina komai da wayonsu. Wani yana ganin wayo ne, kuma wallahi tallahi ai mala'ika ne yake zaune a kamar kan kafaɗarka, yana cewa Allahumma Allahu Allah, yana cewa wadda ya ciyar ka sanya masa khalafan, ka maye masa gurbin abin da ya ciyar, wanda ya riƙe ba shi asara, ka rasar masa da wannan abu.
Na'am.
Mala'ika ne yake addu'a. Saboda haka mutane su wadata iyalansu shine abin da yafi. Iyalanka su wadata in Allah ya baka, in babu su yi haƙuri. Wannan shine abin da Allah ya ɗora.
Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barka da shigowa, wa ke magana?
Barka da maman
Daga ina?
Ƙungiyar su.
To, barka da shigowa Maman Ummi. Ina tambayan ki ga malam?
Ina malam fata alkhairi. Tambaya na a nan shine malam mutum mai makarai.
Ina godiya.
To mutum
Na'am.
Muna jin ki. Kuma baya abun ya dan katse kaɗan. Mutum mai makarai sai ya kai ya. Ayya.
Ina kaman ko network ɗinta ne ko kuma wani abu ya kama da haka dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Ina wa malam fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah ya
So malam yana godiya, wa ke magana?
Allah ya ji ɗan iyaye, ko ne daga ran Alhaji Baba.
So barka da shigowa, ina tambayan ki?
To tambaya ta ita ce a nan. Kamar yadda malam ya bayani maganar kuɗi mutum ya samu ya biya kafin azumi. Kamar idan Allah bai ba shi kuma ko cikin azumi ya samu ya biya ba ya wadata.
Na. To za ki ji amsa.
Eh, shi ne tambaya na nan. Allah sa koma gida lafiya, Allah ya ji ɗan iyaye malam.
Bashin kuɗi kenan. Amin. Amin amin, muna godiya.
Ka san kai jawabi akan biyan bashi da sauransu na tawa abin shi.
Ya yi son samu ne, abinda muke so ne ya faru, muke fatan ya faru haka.
Na. Na.
Idan bata samu ba, kenan wataƙila kuma zai iya yiwa ajalin ma da ake binta na bashin bai zo ba, mai yiwa sun yi lokaci kaza za ta biya.
Wa'adi.
Amma dai ala ayyati halin inda son samu ne, to mutum ya shige cikin Ramadan din ba tare da bashin kowa ba, da bashin Ubangiji da bashin bayin Allah. To amma idan bai yi ba, to babu yadda za a yi. Amma fatan mu shine Allah Ubangiji ya bata abun biya. Allah ya yassara mata ta samu abun biya. Muna mata addu'a da fatan alheri, Allah Ubangiji ya buɗa mata ta samu ta biya. Domin bashi manzo Allah ya siffanta shi da wasu abubuwa. Ya ce yana sa sammako a gida, yana hana bacci da daddare, yana kawo damuwa, yana sa kuma mutum ya ƙarya, yana sa in kai alkawari ka saba, duk bashi yana jawo wannan.
Haka.
Allah ba su abun biya.
Allah ya sauka wannan wayan ta samu akasi. To masu sauraro za ku iya kiran mu duka ma a wannan layi na 07036953836 don ina kamar layin mu na Airtel ya samu tangarɗa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa. Mun gode. Wa ke magana?
Ana baban gida da wannan laila.
To malam Babangida, ina tambayan ka?
Malam
To, kade
To malam Babangida ma ya sauka. Ya shiga wani tambaya.
na'am.
Wai menene hukuncin saka hoto a cikin masallaci? Misali ka ga hoto kamar ko hoton takobi ko hoton bishiya hakan nan, musamman ma wani lokaci zaka na ganin sa a kusa da jikin mumbari ko a jikin katangan masallaci, jikin ginin masallaci. Za ka ga wani masallacin wanda ya min tambayar nan ya ce a cikin ginin, ya ce ya je masallatai a wasu wurare sai ya ga hotuna
To masallaci dai wuri ne na bautata ma Allah.
na masallaci.
Dukkan abin da ka san zai shagaltar da mutane daga barin yin sallarsu ko yana bijiro musu a cikin sallarsu, ya kamata a kawar da shi.
Na.
Riga ce aka ba wa manzon Allah, tana da adon roɗi-roɗi da yawa, tana da zane mai tashawush a jikinta.
Na.
Manzon Allah da ya sallah sai ya cire ta, ya ce a mayarwa mai rigar ya canza masa wata, domin tana bijiro masa a cikin sallah. Duk abin da zai ɗauki hankalin mutane a masallaci kamata ya rage shi.
Na.
Idan ka dubi kitabul fiqhi ala arba'ati mazahib wanda ya tara masabobin nan, Malikiya ma tana kallon ba a yin rubutu a masallaci ko zane a masallaci ba a yi,
Na. Na. Na.
saboda dukka yana jawo mutane,
Shagala.
yana jawo shagaltar da mutane. Wannan ku kaga wato su a wajen Malikiya suna kallon hatta irin abin da ake rubutawa na diya da sadaki da wani wane ne, duk ya kamata a kai shi bangon baya can, ba a zo a saka shi a gaban mutum ya kabara kuma ya rinka lissafin diya ta kai kaza. Duk waɗannan suna bijirowa a cikin sallah.
Suna faru.
To idan zanen riga zai bijiro maka a cikin sallah, manzo Allah ya ba da ita, to rubutu shi ya fi cancanta a mai da shi baya.
Na.
Da haka shi yasa naqash annaqash shi ma zane a masallaci a wajen masabar Malikiya makruhi ne, saboda yana jawo wato tunanin wani abu, yana sa kuma ya ka fita daga sallah ka je karantawa.
Na.
Wannan ko ya shafi har foton ɗan adam, bai kamata a manna shi a masallaci ba, saboda ba ɗakinsa ba ne, ɗakin na Allah ne. Da haka don me za a sa foton wani misali a ciki, ko kuma a kawo wani ko foton wani takobi ko wata kalanda. Duk waɗannan abubuwa inda sun samu ne, kamata yi a kai su bangon yamma can, yadda dukkan wanda ya kabbara harama yana bayansa ba zai gan shi ba. Sai dai in ka tashi fita za ka gan su, in kalanda ɗin ne, in ma wannan abun diya ɗin ne, in ma waɗannan abubuwan lokuta ne da za a rubuta, duk su zamanto a baya, ta yadda wadda da ya kabbara babu abin da yake gabansa sai bango.
Na. Na.
Duk da cewa an ce kalli gurin sujjada sa ne, amma za ka ga shedan yana bijiro da mutane, sai ga wani ya ɗaga kai yana ƙoƙarin karanta. Wannan kuma ya shigo da har yara matasa masu shiga da riguna da suke da hotuna a bayansu.
Na'am.
Wani za ka ga ya sa number 1, wani kuma hoton, wani hoton shaƙiyin duniya ne ma a bayan rigarsa, kuma ya zo ya saka a gaban wani, kuma da rubutu ne ma a jikin rigarsa.
Wani ƙwallo.
Za ka ga wani ana sallar yana kallon rubutun yana nema ya karanta kuma yana cikin sallah. Da haka ya shigo ma da Allah wani abu daban a cikin sallarsa. Domin shi Allah ce abin nan mai ahalari ma cewa a cikin sallah mumini ya kaɗe zuciyarsa kwata-kwata daga sha'anin duniya. To duk lokacin da ka kalli wani foto a cikin, to ka shigo da wani abu na duniya. Duk lokacin da ka karanta wani abu da wani ya sa, ka shigo da abun duniya. Duk lokacin da zaka karanta wani abu, ka shigo da wani abu ne na duniya, wanda shi kuma cewa ya ka karkaɗe zuciyarka daga dukkan al'amarin duniya, sai dai ka kai ma Allah. Ya kamata ayoyin da kake karanta su ne tunaninka, ubangijin da kake sujjada shine kana kallon gurin sujjada domin yana kallon ka wajihan li wajihin, fiska da fiska. Saboda haka dukkan wani abu da zai zama wani ɗan adam ya zo ya kafa shi wanda zai shagaltar da mutane a cikin masallaci, lokacin da zai janye musu daɗin sallah da daɗin alaƙa da rage musu ladan da yake a cikin sallah, to a fitar da shi a je a kafa shi a can baya ta yadda mutane ba za su kalli wannan ba. Haka masallaci baya buƙatar irin waɗannan abubuwa.
Na saka da. Na'am. Na'am.
Manzo Allah ya tafi ya bar duniya, masallacinsa ba da irin wannan abu ake kallon su ba. Mutanen yanzu ne suke kawo irin waɗannan abubuwa. Madama manzo Allah ya faɗa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama at-tabahi bil masajid, yin alfahari a cikin masallaci. Mutum ya masallaci ya zana hotuna, ya masa fenti, ya masa ado, ya masa wani ne. Wannan shi ma alfaharin da ake a masallatai shi ma alama ce ta tashin alkiyama.
Na'am.
Allah ya sauke.
Amin summa amin shi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sallah ina gaisuwa.
Muna godiya, wa ke magana?
Suna ta Abdullahi daga Nasarawa.
To Malam Abdullah, ina tambayar ka?
Na'am.
Aka maka akwai wani program ɗinka da na ka san addinin ka. Sai idan an yi sallah, in an kira sallar Juma'a.
Na'am.
To akwai wani ɗan wayan da ‘yan kasuwa suke yi wani lokacin, sai shi mai gida ya tafi je sallah ƙarfe 1, ya je dawo yana shago sai je shi ƙarfe 1:30. To ni aka maka Allah, ni shagon gaskiya ina da shago, amma in na tafi sallar mai jira mini kirista ne, mu biyu ne muke aikin.
Na'am.
To aka maka Allah, shi da nake tambaya ne hukunci na.
Ana ciniki ne a ciki in ya tafi?
Ai ana ciniki, kana tafiyar da al'amura gobe da gobe.
To ai cinikin Allah ya hana ka, in baka hana daga cinikin ba kenan kai idza nudiya lis-salati bata shafe ka ba kenan.
Allahu akbar, Allah ya gafarta mana.
Yawa, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fasau ila zikrillahi wa zarul bai'a. Allah cewa ku bar cinikin karara, nasin ya fito da shi. Saboda haka ayi haƙuri a rufe shi ne, a nan ne Allah zai yi albarka.
Ubangiji Allah ya gafarta mana. Aka maka Allah, kuma abu na gaba.
Amin amin malam.
Na'am.
Na'am.
Na ƙara aure ne cikin watan ɗaya.
Na'am, Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin. To iyali na na farko da gudu lokaci da daddare kuka, da safe kuka, har kawo kun fefa da biro take akan na rubuta mata kuɗi kawai. Na gaya wa babanta, babanta, ƴan uwanta, mamanta, kowa da kowa an ba ta haƙuri.
Kai
In akwai abin da nake na kusa ta mata ko na musguna mata ta faɗa inda zan gyara. Za ta yi ta ba komi, idan dai kawai so take na fawage mata. Da aka yi kallon shi da nake so a taimaka mini da addu'a, Allah Ubangiji ya zama da mu lafiya da kuma wani ikon sauke na wanda yake kai na akan.
To amin summa amin.
Allah Ubangiji ya taimake ka ya kuma ba ku zaman lafiya. Za mu ci gaba da taya ka da addu'a domin abin da kai sunnar annabi kai ba zalunci kai ba, balle a ce dole sai ka bari. Saboda haka ita kuma da take neman rabuwa to gaskiya ba ta yi kanta adalci ba.
Haka ne wannan.
Abin da ya kamata in akwai abin da ya dame ta ta fito da shi a gyara shi in akwai gyara. In kuma babu ta yi haƙuri, tsabar kishi ne, gidan annabi ma haka aka zauna da matan nan da yawa.
Haka ne wannan. Haka ne.
Saboda haka ta yi haƙuri.
Na ce ba abin da nake mata.
A to ba abin da kake mata kam dan me za ta nemi saki?
Wani lokacin ya shek zuga ne.
Sai za ta shiga fitina ne idan ta wasa. Idan ta wasa za ta sa kanta cikin fitina.
Wallahi shi da yana.
Insha Allah.
Kada nake tunanin ina akwai yan ziki ne ko kuma wani shaidan da yake cikin zuciyarta Allah. Wani da Allah ya.
Akwai shedan din ma akwai zigin din, ai duka ne wanda zai zo ya rusa sunnar annabi kan ai akwai shedan a ciki. Saboda haka fatan da muke shine Allah ya sa ta gane ta kuma yi haƙuri, kai kuma Allah ya baka ikon yi musu adalci a tsakani.
Amin.
Mun gode Malam Abdullahi, mun gode Malam
Amin malam, na gode, Allah ya saka da.
Amin.
Abdullahi. To wala ka ji wannan ba shi. Wanda abin da ya kawai ke ga wani kira ne. Assalamu alaikum. Barka da shigowa.
Na? Na?
Malam Haruna.
To barka da shigowa Malam Harun. Me ya tambayan ka?
Muna godiya.
Allah ya mayar da malam gidan lafiya.
Amin, mun gode malam.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna jin daɗi.
Amin amin.
Allah ya albarka.
Amin amin, mun gode.
Malam tambaya ne shi a nan.
Na'am.
Mutum ne zai samu cikin sallar nafila. Kuma zai yi sallar farilla.
Na'am.
Zai iya zai ta samu aiki na yi sai da sallar nafila.
Zai mene?
Zai iya yin ta da kudirin niyyar farilla ne shi kuma sallar nafila.
To layin kan nan dai baya fita da kyawu. Ba sani ba ko za ka sake kira dan layin.
Amma dai kamar mun fahimci cewa mutum yana sallar nafila, wani kuma ya zo zai farilla, zai iya jonawa da shi ya bi shi su yi sallah a matsayin shi yana farilla, shi kuma wani yana nafila.
Mun fahimci Ya
Ya kamar dai abin da yake nufi ne. Idan haka ne, wasu malamai sun ce jawas, cewa ya halatta a yi hakan, amma gaskiya masabar Malikiya da fuqaha namu a nan suna kallon wannan ba zai yi ba saboda akwai sabanin niyya. Amma wasu malamai sun tafi akan cewa sabanin niyya bai da tasiri a wannan gurin, domin saboda hadisin Mu'adh ibn Jabal, wanda yake zuwa wajen manzo Allah ya bi manzo Allah sallar farilla, sannan ya dawo ya yi wa mutanensa limanci a unguwarsa. To shi yana yin nafila ne, su kuma al'ummar da suke bin su sallah suna farilla. To wannan ya sa wasu malamai suka ce jawaz. Yana daga cikin waɗanda suka ce jawaz mai sharhun sunna na Imam al-Baghawi ya ce ya juz, ya halatta. Sai dai mai alfiqhul Islami wa adillatihi shi yana ganin cewa kada ya zama ɗabi'a ce haka. Idan ya faru nadir, wato kamar dai ba kullum ba, To babu laifi.
Ba kullum ba, eh.
Kuma babu laifi idan wani ya yi sallah da wani yana son ya ba mu wasu mutane sadakar jam'i ya musu, shi ma mai fiqhul Islami wa adillatihi ya bayar, saboda hadisin da Annabi ya ce an yi sallama an sallame, sai wani ya shigo zai sallah shi kadai, sai ya ce musu waye zai ba da sadakar jam'i ma wannan mutum? Sai wani ya ce gashi. To amma fa shi ma wanda zai yi farillar shi ne ya ja sallar, shi kuma wannan da aka yi tare da Annabi da shi yana bin sa ne a matsayin nafila, amma dai sun yi jam'i. To tunda an samu ladan jam'i, ya nuna dai sallar an karɓe ta a matsayin jam'i, kuma dan an yi ta da wanda yake da nafila. So saboda haka suna ganin ya halatta a ce ayi hakan, amma dai ba wai wata ƙofa bace ake buɗewa kamar yadda wasu mutane suke da samun kullum su ga wani abu sabo su zo su ɓata wa mutane ko kuma su kawo abun maganganu a tsakanin mutane, a rinka cewa ai ya halatta kawai mai nafila. A ba wannan ake magana ba. Kawai dai idan ya zo ya afku a irin wannan, to ba a cewa sallar ta ɓaci, kuma sallar ta yi, kuma ya halatta a yi hakan din saboda waɗancan hadisan da muka ambata.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Hello.
Eh, muna jin ka, ke magana?
Musa Garba Dogon da Tango.
To me tambayan ka?
Ina martaba matsayin malam game da gudunmawa da ke bamu a wannan fili.
Muna godiya.
Allah ya sa albarka.
Amin amin, muna godiya.
To, ina da tambaya ne akan dabban da wani nama ya buge. Kamar akuya misali.
Na'am.
Irin iri na ya kama wani sashi daga jikinta, za ka same ta tana raye.
Me ya kama sashin nata?
Ya?
Eh, wani dabba ne ya kama sashin nata?
Kamar zoben biri ya kama akuya, ya cire mata nonon ko kuma cire angolinsa. In aka yanka musulmai za su.
To zaka ji amsa insha Allah.
Tambaya na ɗaya kenan, akwai na biyu.
Na'am.
Sannan irin na nan da ba ta biyan albashi sai kai wata 4 ko 3 ba ta biya mu ba. Ina aiki a ƙarƙashin ta.
Na'am.
Sai wata rana bisa dalilin rashin samun albashin nan sai in tafi aikin ko dubo na don in kai ta gidana. Sai an zo an biya ni wata 4 nan, zai iya cin kuɗin wata 4 babu matsala.
To zaka ji amsa duka insha Allah.
Wadda na gode malam.
To madalla, madalla. A tambayar shi ta farko shine misali ko kura ko gwaggon biri ko kuma zaki ya cifki wani abu daga cikin dabba kuma ya cire shi. To amma sai aka same ta da rai aka yanka.
To wannan za a ci da nassin Qur'ani, saboda Qur'ani ya ce, Qur'ani ya faɗa a cikin hurrimat alaikum al-maitat wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allahi bi. An haramta muku abin da ya mutu ya zama mushe, abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, da abin da yake jini ne. To amma sai ya ce akwai munkhaniqa wal mawquza wal mutaraddiya wan nadi'atu wa ma akala sabu. Wannan shine mahallin sa shi.
Na'am.
Da abin da zaki ya ci shine ya cafki wani abu ya yaga a jikinta.
Na'am.
Sai Qur'ani ya ce ba za a ci ba illa ma zakkaitu, sai abin da kuka same shi da sauran ransa kuka yanka.
Na'am.
To idan an same shi da rai aka yanka kuma ta shura kuma jini ya fita, za a ci. To amma abin da wa ma ubina li hayyin fa huwa mayyit, abin da aka cire kuma a jikinta ba a yanka ta nan ba, ba za a ci ba.
Na'am.
Misali ya cire 'ya'yan marenanta ko ya cire nononta, ya shi kuma bai ci ba ya jefar.
Mm. Ba za a ci.
Amma ita in an same ta aka yanka da rai to za a ci, amma wannan abin da ya cire ba za a ci shi ba.
Mm. Na'am.
Ina fata dai watakila mai tambayar Allah ya sa ya fahimci me muke nufi, don kada ya je ya cakuɗa abubuwa.
Na'am. Na'am.
Yawwa, dabbar an gwaggon birin ya cire ko nononta ko zaki ko kuma kura ta cire wani abu ko cinyanta ya cire, to amma tana nan da ranta kuma tana tafiya an same ta, sai aka yanka ta, kuma yanka cewan ta shura daga yankan jininta ya fita da komai, to za a ci itan da aka samu.
Mm. Ko cinyanta ma. Mm. Na'am.
Amma in ana tafiya sai aka samu abin da kurar ta cire ko abin da birin ya cire ya jefar, ba za a ci ba, saboda shi an nesanta shi mayyit ne, wannan mushe ne, ba za a ci shi ba.
Ya jefar. Na'am. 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 Na'am.
Wannan za a ci. To sai batun kuma batun albashi da aka yi. Shi albashi wani abu ne wanda aka ɗauki lokacinka kuma da shi za a biya ka.
Mm.
An ɗauke ka ne ka zo ka yi aiki, time ɗinka aka saya.
Na'am.
Duk wanda aka ɗauke shi aiki irin na gwamnati, to time ɗinsa aka saya, an saya ne daga lokacin zuwa zuwa lokacin tashi. Idan zai tafi wani guri saboda babu aiki, ma'ana ba a kawo aikin ba da zai yi, to abin da zai yi kawai ya samu halacci shine ya gaya ma ogansa
Mm. A ba shi dama.
cewa zan tafi in je ina da aiki zan yi a wuri kaza. Shikenan an ba shi izini ya yi.
Na'am.
Kuma dan an zo an biya shi daga baya ba za a ce abin da aka biya shi haramun ba.
Na'am.
Yawwa. To amma idan ya tafi babu izini, to wannan yana daga cikin laifi da ya yi. Idan akwai wata yarjejeniya da ake cewa in ka bar gurin aikinka na lokaci kaza ba tare da izini ba ana cire wannan kuɗin, to ya kamata ya cire wannan kuɗin ya mayar da shi saboda bai yi wannan aikin ba, saboda ya tafi babu izini.
Na'am.
Amma idan haka kawai gwamnati ta bar abun sakaka, wato babu wani caji, kawai in ba a ganka ba ba wani abu da za a yi, to ka yi laifi ne a matsayin ha'intar amanar da aka baka, ba uzuri ka tafi.
Mm. Na'am.
Amma ba za a ce kuɗin da aka biya ka haramun ba ne.
Na'am.
Ina fata da ya fahimci hanyoyi guda uku ne.
Mm. To sai da shi ya shi ai kamar ya ba da uzuri, ya ce rashin samun albashinsa ne sa ya tafi wani yanayi.
A'a, to ai wannan uzurin daga wajensa ne ba daga wajen waɗanda suka ɗauke shi aiki ba, shi yasa ba zan kawo shi ba.
Na'am.
Saboda haka in ka tafi dama duk wanda ya tafi yawon ko ba aiki ya je ba zai ce maka ai ga uzurin da ya sa shi ya tafi. Shi yasa ba za a tambaye shi ba.
Na'am ya shi.
Muna neman yadda za a iya samu halacci ne.
Na'am.
Tunda babu aikin da ake yi sai ya gaya ma ogansa zan je ne aiki. Idan aka ba shi ya tafi neman kuɗi ya halatta wannan ranakun da ya tambaya.
Mm.
Ka gane zai je wani aiki ne saboda da izini ya tafi.
Na'am.
To sai bai yi ba. To idan bai yi wannan ba, ka gane? Idan akwai yarjejeniya na ce wacce take sa idan baka ka bar gurin aikin ka na awoyi kaza za a cire albashi, to sai ya reporting a cire in akwai wannan yarjejeniyar.
Na'am.
Amma idan gwamnati ta bar abun sakaka, ka ji yadda na faɗi, in ta bar shi haka kawai sakaka ma'aikaci zai tafi ba wani abu, to wannan rashin cika alkawari ne na tsakanin ma'aikaci da aka ɗauke shi zai zauna bai zauna ba, ya saba ma alkawarin da aka bashi.
Mm. Mm.
Ka gane?
Na'am.
To ya yi ha'inci, saboda haka cewa ya mai da kuɗin babu wannan yarjejeniyar a wajensa.
Na'am. Mm.
Duk da haka wasu malamai suna ganin ya zama taɗfifi ne.
Na'am.
Taɗfifi kuma shi ne zunubi ake samar ma, ba kuɗin ne za a mai da su haram ba, ya yi zunubi a ciki na cinye lokaci da ya yi a banza bai ba su lokacinsu ba, ya yi naƙasu a wajen aikinsa.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan gishu ne.
Ka gane, gishi ne a cikin aiki, don haka ya aikata abin da yake ba daidai ba na haram. Babban abin da zai fitar da ma'aikaci shine neman izinin.
Na'am.
Ya faɗa cewa zai je wani guri.
Na'am.
An bar shi shikenan. In za ka fita ka ce to zan fita. In baka izini shikenan sai ka tafi. Amma kawai kai gaban kanka, to wannan warware alkawari ne na alkawarin da ka ɗauka ka tafi. Wannan shine gaskiyar magana.
Allah ya saka shi.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Ina kuma da ina wuni.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla. Wa ke magana?
Ya aiki ya haƙuri.
Tambaya, tambaya.
Wa ke magana?
Ɗan sarki ne daga hoton Fikar.
To dan sarki barka da shigowa.
Yawa to dan sarki ka yi tambaya, ka san lokaci muke da shi.
Na tambayar ka.
In yawan gaisuwar ta, in ta yi tsawo za a
Haka ne malam.
Na tambayar ka dan sarki.
cinye lokaci. Na'am, fadda.
Tambaya na malam shi ne.
Na'am.
Ina dalilin irin auren da ake yi na mace tana aiki a can local government ta tana aiki a nan. Ya magana auren nasu?
Ba mu gane ba.
Yana nufin aikin ya raba tsakaninsu. Ita tana aiki a can local government, shi kuma yana nan a state misali. Ina matsayin auren?
To mun gane.
Shi auren yana nan, ba abin da ya shafi auren, amma dai dukkan su kowa yana cutuwa.
Na'am.
Saboda ita kaga kila ba mai iya biya mata bukatunta na shaksiyar jinsiya.
Na'am.
Shine mutuntakarta na mai sha'awa, watakila ba za ta samu wannan biyan buƙatar ba, sai dai ko a weekend ko a wani mai kama da haka. Amma shi ƙwallon auren babu abin da ya taba shi, tunda shi matar ita bata ce ai shi bai ce ya sake ta ba, tana nan akan aure. Shi aure ba tsabar saduwa ne auren ba, shi auren yana nan ya ba da halacci ne na saduwar, amma ba wai kullum ne sai an sadu ba. Ai kaga hatta kwana, ya ce kwana ba saduwa ba ce, kwana ɗebe kewa ne. Aure halacci yake badawa, saboda haka matar tana nan a matsayin halaliyarsa tun da ya aure ta kuma bai sake ba, amma haƙƙoƙi za su tozarta saboda ba a zama a guri ɗaya. Haƙƙin ta biya masa buƙatunsa na mijinta na aure, sha'awarsa na garizarsa na jinsiya, na alaƙa sha'awa shaksiya ta jinsiya, wannan ba zai samu ba, ita ma kuma ba za ta samu ba. Don haka akwai cutarwa a tsakaninsu dukansu. Idan da yarda suka yi wannan, kowa ya yarda da hakan, sai ranar da aka haɗu, to ba wanda ya cuci wani illa sun cuci kansu. An gane? Yawa.
Haka ce.
Amma idan babu yarjejeniya, ba wannan sharaɗin, kawai ya tafi ya batta, ko kuma ita ta tafi ta bar shi saboda aikinta, to kowa zai iya ɗaukar nauyin ya cuci ɗan uwansa, saboda auren dama an yi su ne don su zauna.
Na'am.
Wannan su kuma ala shuruɗi, mutane suna nan akan sharaɗin su, amma shi asalin aure yana nan.
Na'am.
Yawa. Saboda haka dole a sani, wato karatu ya ɗan yi wa mutane ƙaranci. Akwai abin da Usaimin ya kira a cikin littafinsa na Tanbihul Afham, yana cewa shurutun nikah, sharuɗan aure, sannan shurutun fin nikah, akwai sharuɗa a cikin aure.
Na'am.
Sharaɗin aure shine sharaɗin auren a samu sadaki, a samu matar, a samu mijin, a samu waliyinta, a samu wali wakilinsa ko shi karan kansa, a samu siga. An gane? To dukkan waɗannan kuma da wakili da waliyi su zamanto musulmai. Kaga sharuɗa bakwai kenan. Waɗannan su ne ake da buƙata. Idan an samu wannan, a samu sadakin, to aure in an samu siga, na aurar maka, na karɓa ko na karɓa masa auren, to shikenan aure ya kullu. To sharuɗa kuma fin nikah, su kuma sharuɗa a cikin aure ba sharaɗin auren ba. Yanzu ita matar tana iya saka sharuɗa, shi ma mijin yana iya saka sharuɗa, wannan duka an yarda. In ka yarda, ka yarda. Misali ya ta ba da misali, ya ce to tunda waɗancan auren an yi, matar tana iya cewa to ni fa idan ka aure ni ba zan bar garin nan ba. Kaga wannan sharaɗin ta ne, ba wai sharaɗin aure ba ne. In ka karɓa to dole ya zama hakan ne tunda kai ka karɓa. Shi kuma ya ce to in na aure ki fa zan tafi da ke Lagos misali. Ta yadda, in aka aure ba ta da zabi, dole sai an tafi da ita bayan da za ta yi. An gane? Ko kuma ta sa maka sharaɗin, ya kawo misali ya ce ta ce maka ba da kishiya, ni in ka aure ni ba za ka yi kishiya ba, za ka min kishiya ba. Sai ka yadda, ya ce in kai wawa ne ka karɓa, in kana ganin za ka iya duka ka je ka karɓa. Ya ce naka ne, sharaɗi ne wanda nata ta sa. Yawa, kai kuma ka ce mata to idan na aure ki ba fita. Kaga ita ma nata sharaɗin. Duk yadda kuka sa waɗannan sharuɗan haka za ku tafi. Wannan su ala shuruɗi, duk wanda ya saba ɗaya daga ciki za a kai shi kotu. Wannan sharaɗi ne a cikin auren, ban ma ba sharaɗin aure ba ne. Saboda haka in mace ta sa maka sharaɗi cewa zan yi aiki, sai ka yadda, To shikenan za ta yi aikin don kai ka yadda.
Na'am.
In ka sa mata sharaɗin ba za fa ki aiki bankin aure ne, to dole ta zauna ba aiki.
Na'am.
Kuma wannan ba za a yi tsakanin ka kai da ita ba, don za ka yaudara.
Sai nemo shaidu.
A dole da wakilinta, waliyinta, da wakilinka za a yi. Kuma ma in ba ta yadda ta gamsu da kai ba, za a iya kaiwa gaban hukuma.
A yi a rubuce.
Alkali ya stamp, ya yi shi a rubuce, a yi stamp cewa ba za ta yi aiki ba, ko kuma ba za ka yi aiki ba, ko kuma ba za ta je ko ina ba. Duk sharuɗan da ku kuka kawo su ba sharuɗin auren ba, a gaban hukuma ya kamata a yi su. Saboda mutane ba su san wannan ba, don haka shi sa ake rigima. Ina makaranta, in fa ka aure ni zan ci gaba da makaranta. Kana auren ta sai ka ce baka yarda da makarantar ta ba, cutar ta za ka yi. In hukuma ce dole ka bari, saboda sharaɗi kuka yi. Yawa ka riga ka mata dan zaƙin baki, ka ce ma za ka aure ta ba za ka mata kishiya ba, saboda kana son ta a lokacin. To a yi shi a rubuce in dai tana son ta kuɓuta. Don haka in ba haka ba to za ka iya zuwa ka ce kai baka san da wannan sharaɗin ba.
To Allah ya sauka.
Wannan babin in mun buɗe shi akwai fitina da yawa, akwai kuma, amma ilimi ne wanda shari'a ta yarda da waɗannan abubuwa.
Eh, Allah ya sauka. Ilimi ya shek.
Kai dai jahilcin mu ne da kuma yadda aka mai da auren. Yanzu mace kawai sai ta karɓi sadakin namiji ba tare da sanin waliyinta ba. Kai kaga wannan shirme take yi. Duk abin da ya zo ya garata akan wannan to ya tagaru kawai, saboda ba wani shaida wanda ya shaida a tsakani. Don haka mata su sani cewa duk wasu sharuɗa da za a sa, wani ba za ki makaranta ba, a ba za ki aiki ba, zo mu yi a gaban waliyena, ba ni da kai ba. Sadaki na ka ɗauka ka ba su, saboda su za su aurar da ni. Amma mace ita da kanta ta zo ta wannan sharaɗin, shi yasa za ka ga yanzu mu a makaranta sai ga cewa kawai wata mace bayan an yi nisa sai ga ta dawo.
Ta.
Me ya faru? Ta tafi ba sanin makarantar ma. Ta je ta yi auren, mijin ya ce mata za ta yi karatu, yanzu ba ta yi ba, sun je sun auren sun mutu, ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, yanzu ta dawo tana son karatu. Ya wulaƙanta ta ne saboda sharaɗin kawai shi da ita suke, ba ta da wayo.
Ya ɓata mata lokaci.
Eh, to ai maganin su kenan, saboda ko iyayensu ba su mai da su mutanen kirki ba. Da haka in ta samu saurayi tana ganin yafi ubanta ne kawai, sai ta je ta tsaya da shi ya ta mata ƙarya, ba ubanta a ciki ba wakilinta.
Allah ya sauka.
Wannan wayo ake musu.
Ya shek, lokaci ya riga tafi a fakalla. Muna godiya da wannan gudumawa da ka ba mu.
To shikenan, shikenan lokaci yayi.
To aka rawa kallahu ina ganin za mu dasa aya ma masu sauraro duka duka nan za mu dasa aya a madadin shi Sheikh aka rawa kallahu muna godiya.
To ni ma na gode.
A madadin hukumar gidan rediyon Progress Radio Gombe sanin mu sake cewa a tara wani mako domin jin wasu batutuwan insha Allah. Bi salam buta lafiya. Shi ne lokaci. A fakan Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.